Ina so mu yi wannan tambayar, masu sauraro suna yin ta. Salim shi yake buga kiɗan waƙoƙinsa ko akwai wanda yake ma kiɗa?
Eh, ni nake kiɗan waƙoƙina, wasu kuma ina bayarwa ana mu.
Waƙar ka ta ƙarshe ta Labari Na, Zana Baki Labari Na.
Zana baki labari na.
Ni na kiɗan.
Kai ka buga wannan kiɗan?
Mm.
So da akwai wasu wanda sun ji kiɗan suna tunanin kamar ma ba kiɗan Najeriya bane ko downloading ɗinsa kai amfani. Shin akwai wata idea da ka samu wajen buga wannan kiɗan ne? Ka taɓa cin karo da irin ra'ayoyi? Dan bana mantawa, a ƙarƙashin shafin ka na TikTok akwai wanda ya ce in ina sauraron kiɗan shi wai imani take ƙara.
Haka ne.
Ba ni bane.
Na san Fulani.
Salim, me yake cikin sirrin wannan kiɗan?
Ai, Gaskiya shi wannan kiɗan, ka san wato shi fim ɗin, daga fim ɗin ne.
Ni dai ka Salim ka kira budurwa kun yi hira mai daɗi.
Ai wannan kiɗan ina ga kusan ina gani ina ga kamar AZ ya mun magana akan wannan kiɗan kusan ya fi so huɗu ma ko so uku.
Har studio na je fa
Har studio ma sai da ya ma taso daga office ya ajiye edit ɗin, ya je studio ya ce in mishi wannan soundtrack. Saboda yana ta mun magana shi, ni kuma ban samu gaskiya na zauna na saboda ina ta tunanin to wai me zan yi wanda ya fi na ƙaddarar rayuwa, me zan yi wanda ya fi na so kenan. Gani yake ni yanzu ai soundtrack ɗin Labari Na ma ni na gama shi, tunda akwai wasu mawaƙan da ire-iren mu zaka ga irin sai su yi waƙa ma sai su ɗauko ta sai su ɗaura, sai su ɗauko poster Labari Na sai su ɗaura a TikTok a zuwan waƙa Labari Na, wanda kuma yana taimakon waƙoƙinsa haka sosai. To sai na ga to ni ma in ɗan matsa mana, in ɗan ba wasu dama su ɗan mu gwada mu gani ko haka zai ɗan ƙara mai experience. Sometimes idan na ga ina yin abu wani yana yin irin shi, so nakan ba shi dama domin in yi amfani da ƙwaƙwalwar shi. Ina irin wannan In ga me zan samu ni benefit.
Ka ga me za ka samu.
To na ɗan ba da dama kuma wasu ɗin sun yi sosai. To daga baya kuma da na jijjishi kuma sai Eza ya zo ce to shi ai in dai yin dan sai da ya dan mun faɗa ma dai akan rashin yin. To shi ne da na zauna bayan ya tafi da kwanaki ko 3 ne, to sai na zauna kawai sai na yi, kuma cikin sa'a sai abin kuma ya zo aka samu abin da ake so.
Ka taɓa buga kiɗan da kai a zuciyarka ka ji ya kai wannan, ko akwai wanda kai wanda ya fi shi?
Eh, gaskiya dai for now har yanzu dai ni dai ban dai ji na yi kiɗan da ko ba magana in aka sama shi kiɗan shi kaɗai aka sama shi Ina magana da kanshi ba.
Iya magana da kansa.
A ina ne ba A ina ne a inda baka taɓa tunanin irin kiɗan mu na Hausa zai je ba wannan kiɗan ya je?
Da kanshi ba. To gaskiya kiɗan ya dai ji wajaje da yawa.
Da farko dai na ganka a Kalido.
Za a ci eh.
Da farko dai na ganka a Kalido.
Na je Kalido kuma Kalido sun sa waƙa din da na je. Su Kalido.
Suna sa irin nama kaɗe kaɗan mu na Hausa a wajen.
Eh, sun in dai waƙa ta musu ta Hausa, da yake ka san yanzu ai mu ma mawaƙan na Hausa yanzu an ci gaba sosai, tun daga kan production na kiɗa har zuwa video. Yanzu mutane duk sun fahimci abubuwan, kowa yana yin ƙoƙari ya dage abu mai kyau.
Ba a packaging kenan.
A ba shi packaging ai ai ba Packaging bane.
Wannan ba packaging kenan. Wannan ai rashin updating.
Yawa, rashin updating ne.
Yanzu kuma kowa updating.
wanda har wanda ba Bahaushe ba ma, dan abin ya bani mamaki da na je Kalido, ma'aikatan su wansu ba Hausawa bane da sauransu, amma aka ji sai aka sa da aka je muna cin abinci kawai sai suka samu waƙar shi wannan na Labari Na last ɗin nan, Zana Baki Labari. Sai suka samu waƙar, sai suke zuwa suke nuna mun cewa ai sun shaida ni. Da yake ina in nayi waƙar Labari Na dama wani lokacin ina zama a studio a min video sai in yi posting a YouTube ko yawwa. So suna ɗan bibiyan mu, kasancewar irin production ɗin yanzu na kiɗa ya canja na Hausa, muna ɗan yin abubuwa similar international. Wani kiɗan ma in ka ji ba za ka ce Bahaushe ne ba. Kamar shi wannan da aka yi ta mamaki, gashi dai kiɗa ne afrobeat ne, amma kuma an sa masa wasu abubuwa wanda suke da ɗaukar hankali, wanda kuma suka yi relating da fim ɗin sosai.